An Abi Ayyub al-Ansari, shine mai masaukin manzon Allah kenan a birnin Madina. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira, shi kowa bayan ya sauka a Quba ranar Juma'a, yayi kwana 3, Asabar, Lahadi, ranar Litinin ya ƙara sa zuwa Madina. Kowa ina harin manzon Allah ya sauka a gidansa. Tsofaffi, mata, duk suna kan katangu, wasu fito waje suna jiran isowar manzan Allah. Tsofaffi mazaje an yi layi da sandodi, sanda-sanda, kowa ya tsaya ya dogara yana jiran ga fiyayyen halitta. Samari ana ta kai kawo malam, ana ta gyara gari, an share Madina gabaki ɗayanta da titinanta. Yara ƙanana ana ta kai kawo, ana ta tsalle-tsalle, ana murna mai duniya da lahira zai zo. Ana ta waƙe-waƙe na ɗala albadaru alaina min thaniyatul wada, wajaba shukuru alaina ma da alillahi da. Suna ta murna cewa farin wata ya fito, ya hudo mana, ya bullo gare mu daga can kwarin nan na wada, shine Makka. To wajaba shukuru alaina, lalle godiya ta wajaba gare mu saboda zuwa manzan Allah muke marhaban lale ya khaira da'in, ya mafi alkhairin masu kira. Lokacin da annabi ya zo, kowa ta yake ni ne mai masauki, ni ne mai masauki. Annabi ce a'a, ku ƙyale taguwata, inda duk ta durƙusa nan ne masaukinta, fa innaha ma'amuratun, ita aba umarta ce, inda duk ta durƙusa a nan zan sauka. To ta zo bata durƙusa a ko ina ba sai a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Gidansa Abu Ayyub al-Ansari asali gidansa annabi ne. Gidan su Salma 'yar Amru, ita Salma 'yar Amru ita ce ba matar Hashimu kakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta haifi Shaibatul Hamdi, shine Abdul Muɗallabi, wanda ya haifi Sayyidi Abdullahi. Shi ko Sayyidi Abdullahi na kiransa farin uba, uban da ba wani uba da yake kamar sa, shi ko shine mahaifin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka gidan kakannin manzon Allah ne. To shi wannan mai gidan shi ba manzon Allah masauki. Gidansa ƙasa ne da sama, sai sauƙi manzon Allah a ƙasa, shi ya koma sama. Yayi nacin annabi ya koma benen, annabi ya ce masa a'a, a banna a ƙasa, saboda ni ina da yawan baki. Zaman kana zaune da matarka a nan, sa dinga gifta ka su je guri na, kaga babu daɗi, amma ina ƙasa sai mutum ya zo mu gaisa, shi kenan sai ya tafi. Ya bar annaba a ce ni ina jin nauyi, in ji Abu Ayyub al-Ansari da Ummu Ayyuba matarsa kenan, zai mun nauyi a ce ni ina saman kai kana ƙasa ya Rasulullah. Da haka na so a ce ni ne a ƙasan kai ne a sama. Sai annabi ya dafa shi ya ce Allah ya girmama ka, ka yi abin da na ce. To shine mai wannan hadisi.
Na'am.
Qala ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza ataytumul ghaida, idan kuka so yin bahaya, fala tastaqbilu alqiblata, kada ku fuskanci alqibla biga'idin dan yin bahaya, wala baulun ko fitsari, wala tastadbiruha, kada kuma ku juya mata baya, walakin sai dai su a can sai sharriku wa garriku a can kenan. Mu a nan sai mu ce sai dai ka kalli arewa ko kudu. Mu hagu mu gabas. A Madina in ka je Ka'aba a yamma take ko? Yamma ce, kaga su sai su faɗa haka. Mu a nan a gabas take. In an ce kama fuskanci alƙibla, kaga sai dai mu kalli kudu ko mu kalli arewa. An gane? A ƙala Abu Ayyub, Abu Ayyub yake cewa qaddimna Shama, wata rana mun yi tafiya zuwa ƙasar Sham, fa wajadna marahida, muka samu banɗakunkuna, qad buniyat nahwal Ka'aba, an gina ta saitai ta fuskanci Ka'aba. Fanan harifu anha, muka dinga jujjuyawa gabar mu, ba za mu yi wannan ba, muka dinga jujjuyar da kanmu wajen biyan bukatan, ba mu kalli Ka'aba ba, sai muka ringa juya muna sharriqu wa garb ɗin, muna sharqu wa garb. A cikin mu akwai wanda sun sha'afa Ba su kula da gabas ɗin Ka'aba take kalla ba, sai suka yi a hakan. Shi ne to suka haka mai suka ce wa nastaghfirullah, sai suka ta neman gafarar Ubangiji azza wa jalla. Saboda me? Saboda Annabi ce kar a yi, su kuma sun yi. An gane? A ɗan ƙarasa wannan akwai ɗan bayani.